Idan ina da bai da kai, na san ba zan tawaya ba.
Idan ina kusa da ke, na san ba zan koka ba.
Da zuciya ta matsu, yau ne sa'a na nitsu, a zuci ka ban kaso.
Akwa haɗin waya, haɗin waya.
Manyan gari.
La ilaha.
Manyan gari.
Wai wato dama ya labari, ya abubuwa? Ina fatan dai an samu dai zafafan hotuna da ko?
Ah, zafafan hotuna ku ni nake da zafafan hotuna kuwa.
An gama. Nuna min dan wallahi billahi azimu lokaci yayi da zaka nuna min in zaɓi tsuleliya. Tsaleliya dan ka san da nake kuwa? Eh?
A.
Yanzu haka daga ƙodago na nake gama na je na gama cin uwar wahalata. Na ga to kamata in zo in more a gidan haɗin waya.
Gaskiya ne.
Nuna mun kai dai kawai. Nuna mun.
A ai wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ai abin da yake wakana yanzu.
Eh.
Kowace iriya in je kake so. Akwai fara, akwai doguwa, akwai gajera, akwai chocolate kwale.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Gashi nan dai kala kala dai matan da ka sani.
Tuni Ai,
Amma kuma faɗin yar makaho ta nuna a hannunsa in ji dumus. Dan ni bana aikin lada.
Haba.
Amfanin zunubi roman sa kai ka sani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
An gama, kai dai ka san ba ma ci bashi. Tab, kin banza a cin kai ka sani. Ba ma yi, ba na yi bashi. Ai wannan ne da nake fitowa fari balo. In yi abin ya ce kamata. Kai yayin Allah na tubo wani abin kai dai kawai haɗin waya mu je zuwa. Ba ni kawai. Allah ba ni abin nan. Kar ka damu.
Eh, watan dai gaskiya dai na fuskanci abin da kake nufi saboda ka san wasu lullubin biri ne da su.
Kaga irin masu lubin burin nan.
Ka ai wa'annan ba su haɗu ba fa.
Kai.
To yanzu dai abin da nake so da ko ba su samu duka ba a je kafin alƙalami.
Eh.
Ni ko yanzu ma ka ce akwai gado akwai katifa.
Ni nan ba da Allah haɗin waya.
Cas. Kai. An tsikariya shi.
Wato a'a ka san fa da kake gana nan sati na biyu kenan da aure, amma ka san abinka da sabo tun da an saba da abubuwa ka san ai ba za mu bawa wadiya kunya ba, ka sani ai.
A wannan
Ai wato Allah gani da ko ka cika mini buri ko dai da ka kai da kawai miko gani, miko miko gani miko gani.
nake kallo fa. Daga nan har bangon duniya ma
Haɗin waya, haɗin waya, mu je ka tuna.
Ka ji aikin Ka ji aikin hankali.
Mu je ka tuna. Ai billahi alazim ina ai hakan za a yi.
Yanzu dai abin da za a yi sai goben kenan.
To ba damuwa, ba damuwa, haɗin waya ba matsala, ba komai, ba komai, ba komai.
Kai ka ji wannan abu dan Allah da annabi yau in ban da jaraba dai ma in ban da masifa da bala'i sati 2 wai mutum da ya aure amma da ke jaraba ne sai an zo an ci na banza a waje. Mutum sai ka ce ayu ana yawo da jela a hannu. Kai Allah ya sauwaƙe. Allah ka rufa mana asiri. Allazi la ilaha illa huwa in ya san wata bai san wata ba. Wai bai san tuguna ba. Ai ni zan maƙe murya. Billahi lazim fito masa a mace. Zai gane kuransa, zai gane shayi ruwa ne. Ahai, ƙoƙuna na. Ina jin ki. To kin san abin da nake so da ke? Ni fa na gaya miki fa ido na fa idon ki. Kin ga kuɗi na da na ranta miki tun muna mu biyu kafin jama'a su san halin da muke ciki. Ki ƙoƙari ki kawo min kuɗi na. To kuma ma wani abu ma da nake so da ke, so nake ma haɗa baki da ki dan Allah wani gara muke so a wanka dan Allah dan Annabi. Au ba za a yi ba? Ai ba za ki yi ba. Ke wayan gaya miki ma da me kika fi da shi ne wai? Eh? In har ina abin ki sisi ne yake wai faso a ido gamin damin ya baba. To ni ma na iya, kin san dai babu abin ba irin juyin da zaki wanda ni ma ban yi shi na ba da ruwa ba. Saboda haka da ni zan yi wa kaina in ci kuɗi na.
Kuma wallahi ki kiyayi ran da za mu haɗu da ki, na rantse da Allah da Annabi ko duk 'yan jarida garin nan sai sun taru a kanmu idan ba mu yaga tsele ni da ke ba. Shegiya uwata ta haife ni, ni dai na gaya miki.
Eh, ina jin ka. Ok, zan gaya mai, ka gane na fito ne daga gida, to na ba baba ta ajiye mai wannan abin.
A'a.
In ya zo sai ya karɓa.
Aboki, aboki.
Ok, to na gode.
Aboki, aboki.
A'a, mutumi na kwana biyu.
Ya aka yi ne? Ya gida?
Wallahi Allah ka ɓuya kai Tun da ka tafi wannan aikin na ga.
Ya abubuwa? Wallahi to ya za a yi me abin nan, ai ka san dole. Ka san shi sabon aure ai ba wasa ba ne. Ba gani ba na canza din na yi wani abin nan ba. Ye?
Wallahi.
Allahu akbar. Da yanzu ganin nan da kai man yanzu haka daga gidan haɗin waya nake.
Ah, haba dai.
Na je ya gama haɗa mun komai. Muna rabuwa da kai nan ma yanzu zan in je in jo ne.
Eh, kuma fa haka ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda ni ma ka kwana biyu na yi tsatsa wallahi.
A badala.
Saboda haka ni ma dole da ni a je gidan haɗin wayan nan, ni ma in gyagije kwana biyu. Ina?
Eh, ina jin ka.
Ka sani kuwa? Ni ma fa dole fa in je fa gidan faɗin wayan nan. Ka ce an kawo sababbin kaya.
Kai kai.
An fito da sabon hotuna.
Kai kai kai, ka gansu kuwa?
Eh.
Tsula tsula.
La ilaha illallah.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa.
To, amma ka gane ko?
Da rinciɓa rinciɓa. Ƙwarai ma kuwa.
Ni ka gane a cikin yanayin irin matan da nake so.
Eh.
Na fi son irin jibga jibgan nan.
To lalle lalle ku Allah ya sa.
Wanda za ga Manya manya.
Allah ya sa.
Malam.
Lalle za.
Kai da wannan matar taka tana tafiya zani yana binta.
To ya ba zai bi ta ba? Haka na gani ni ai hariji ne, ka gan wani yawa mutane yanzu da ganin masu gidan haɗin waya. Dan ni yanzu ma haka tafiya zan yi.
Mu ko auren zami ba kai ba za ma mi auren ba sai na banza sun kare zami.
Kai. Kuma haka ne fa. Eh, da wannan abin gida ne yasa. Amma abin da nake so da kai, tunda ni kaga tun jiya dama already na riga na gama biya, na dan ba da deposit. Yanzu ana can an gama haɗa man wayata. Yanzu abin da ya kamace ni kawai zan lallaba in gangara in je in jona.
Ko ba abokina auren na kama fa da bashi aka ce kai.
Ka fahimta? Eh mana, to ai haka ake ai. Ai sai da hakan.
Eh.
Kai dai kawai yanzu abin da za
To mu ma dai za mu lallaba dai mu ma me, amma yanzu dai mu je gidan haɗin wayan nan.
A a a, ni da na riga na biya deposit, kai me ka biya?
Kuma me abin ciki, me a ciki?
Ka bari idan na tafi na A'a abokina, ka bar ni na je na lallaba, idan muka gama, bayan mun gama kai ma daga baya sai ka tafi.
Ni da kai fa ɗaya ne fa. A'a, ni
Ni ina ganin hakan za a yi. Ai hakan
Ai amana bata ce haka ba.
A'a, hakan yake tafi. Haɗin waya. Yawwa, gani nan, gani nan. Billahi al'azim ba zan tafi da kai ba. In na tafi da kai Allah ya tsina.
Ka umma ta gaida Aisha.